Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban NDC a Kano, Hussaini Isa Mai Riga, ya ce Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa nemi a sayar da ɗansa takara ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Shugaban jam'iyyar NDC na jihar Kano, Hussaini Isa Mai Riga, ya wanke Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da zargin cewa ya nemi a sayar da ɗansa takara. Wannan na zuwa ne bayan Sanata Rufa'i Hanga ya yi iƙirarin cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya so ya sayar da yaronsa Mustapha Rabi'u Kwankwaso takarar gwamnan Kano. A wata hira da ya yi da Freedom Radio wadda aka wallafa a shafinsa na Facebook a kafar, Mai Riga ya rantse cewa babu wani lokaci da Kwankwaso ya zauna da su domin nema ba wa ɗansa takara. A cikin tattaunawar, Mai Riga ya bayyana cewa babu wani lokaci da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zaunar da su yana nema a ba wa Mustapha takara ko wace hanya. A kalamansa, Muhammad Sarina ya ce da ni Mai Riga, na ce na'am, ya ce na ɗauko wani aiki tun daga ADC, ina so ka taya ni aikin nan. Na ce wani aiki ne? Ya ce na ɗauko batun sayar da ɗan gidan Kwankwaso, Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Ya ƙara da cewa a lokacin da suka shiga wa Kwankwaso aniyarsu a filin jirgin sama, jagoran Kwankwasiya bai ce musu komai ba kan batun. Husaini Mai Riga ya ƙara da cewa bayan sun dawo Kano ne suka kira Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso suka sanar da shi cewa suna son su sayar da shi takarar gwamna. Ya ce sun kuma umarce shi da ya raka su zuwa wurin jagoran jam'iyyar Seriake Dickson a Abuja domin tattauna wannan lamarin. Mai Riga ya ce ba su san ko Mustapha ya sanar da Kwankwaso ko a'a, amma ya bi su zuwa wurin Dickson inda aka gabatar da shi domin sai da shi takara. Ya ce Dickson ya sawa Mustapha Kwankwaso albarka, sannan ya ce a ci gaba da shirye-shiryen sayar da shi takarar gwamna ba tare da an sanar da jagora ba. Ya ƙara da cewa lokacin da aka sanar da Kwankwaso cewa an sayar da Mustapha takara, sai ya ce hakan ba zai yiwu ba. Daga nan ya kira ɗansa ya tambaye shi ko ya bayar da kuɗi kafin a sayar da shi takara. Da ƙarshe an sake zama inda aka sayar da Comrade Aminu Abdulsalam gwamnan Kano, an kuma ba Mustapha Kwankwaso makamin mataimakin takara. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.